Yanda za ku maida wayar ku 4G, ko da ma ba ta da 4G, ko da ma tana da 4G, sometime 4G ɗin yana sauka ya koma 3G. So da farko za ka danna *#*#4636#*#* kamar yadda nake danna. Kuna danna, automatic zai shiga inda za ku canja wannan network ɗin. So gashi nan, idan kuka duba mu namu yana automatic, yana 4G, 3G, 2G. To misali bari mu maida shi 3G ku gani. Gashi nan network ɗin kala kala ne, akwai 2G only, ma'ana zai nuna E, akwai kuma W, W wannan gashi nan, sai ma'ana 3G kenan, akwai kuma LTE, ma'ana 4G kenan. So idan ka danna wannan lambobin, idan ya nuna ma W wannan, ma'ana line yana 3G kenan. Idan kuma yana LTE, line yana 4G. Idan kuma yana GSM, line yana 2G. So sai ka duba a nan gurin 4G, gashi nan 4G, a LTE ma'ana shine 4G. Eh, gashi nan WCDMA 3G. To kun ga mun zaɓi WCDMA. Kun ga 3G ya hau kenan, kun ga 3G ya hau. Idan kuma muna son mu maida shi 4G, za mu zaɓi LTE. Kun ga LTE, ma'ana 4G only kenan. To idan muna son mu maida shi automatic 2G, 3G, 4G, gashi nan za mu zaɓi LTE WCDMA GSM, ma'ana yana auto kenan. Ko da ba 2G akwai 4G, ko da ba 4G akwai 2G, automatic kenan. So gashi nan, wanda yake da tambaya mana comment, sai mu masa bayani.